Wannan duniyar da muke ciki, Allah zai girgiza ta wata rana. Yana cewa idza zulzilatil ardu zilzalaha, yayin da aka girgiza ƙasa girgizawa, wa akhrajatil ardu athqalaha, duk abin da yake cikin ta, nauye-nauyenta, duwatsu ne, ƙasa ne, mutane ne, tun da zamanin Annabi Adamu, Allah ya ce duk za mu fitar da su. Wa qala al insanu ma laha, mutum saboda rudewa zai dinga faɗa, "O'o, aya, me yake faruwa? Me yake faruwa?" Saboda me? Yawma idhin yasdurun a yawma idhin tuhaddisu akhbaraha, a wannan rana ƙasa za ta ba da labarin duk abin da aka aikata a cikinta, lallai za ta faɗa. Bi anna rabbaka awha laha, saboda Ubangijinka ya yi mata wahayi. To yau ce fa ranar ba da naki rahoton. Yau ma'iri ya nasu, a wannan rana za a tara mutane a shitatan, cikin ƙungiyoyi, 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 li yurau a'malahum, saboda me? Kowa ya ga abin da ya aikata. Allah ya cika cewa fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu, wanda ya aikata daidai da ƙwayan zarra na alkhairi, a wannan rana ba za a gani ba, za a ɓoye ba. Haka ma fa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu, wanda ya aikata daidai da ƙwayan zarra na sharri, shi ma fa zai gani. Allah ka sa ayyukan alkhairin musu rinjaye munana. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka yi mana afuwa, ka gafarta mana.